Ba za ku faɗa wa mutum gaskiya ba sai idan mene ya taɓa malamin ku. A waƙan nan fa yayi ya taro wa'annan kuɗaɗen. Waƙan nan yayi wa Shekarau. Shekarau fa malamin principal ne a makaranta, shi ma yana da ɗalibai, har ya zo ya zamo gwamna. Haka ne? Kuma sannan shi ne babban mai gidansa na farko ya zo masa wannan waƙan ya ci mutuncinsa. Kai, shugaban ƙasan da ya masa waƙa ba, da shugaban ƙasan ya sauka sai da ya zo ya masa waƙa ya zage shi. Ba haka ba ne? Yawa. To amma me yasa a lokacin da yake yin waƙa ya ci mutuncin masu mutunci ba ku yi magana a kansa ba sai yanzu? Kuma ka gaya min abin da shi wannan ɗan takarar gwamnan da ake magana an zage shi, ka faɗi wani abin da yake yi a cikin siyasa wanda yake da alaƙa da musulunci, ka faɗa. Shin cewa idan ya tashi fita kamfen yana isar da saƙon musulunci a ciki? Yana isar da saƙon musulunci? Wani saƙon musulunci yake isarwa? Babu ko ɗaya da yake isarwa. Kiɗa ne ana bin sa da shi. A matsayinsa na malami da ya dakatar da su, ce ni malami ne, ban yarda abi da kiɗa ba. Yawa, ya dakatar da su shine. To amma ina a tsaftace al'amuran, a gane cewa lalle lalle malami ya shigo ciki, a tsaftace. To amma ina, la hayata liman tunadi, kuma ka ce ba za a zage shi ba, ai ka san ƙarya ne wannan kai ba. Yawa, saboda haka lalle yan ƙungiya ku ji tsoron Allah. Tun matakin farko ya kamata ku dakatar da shi akan cin mutunci da yake wa 'yan siyasa, tunda kuna ganin cewa ne zai malaman ku za su zo su shiga siyasa nan gaba. An gane wannan? Amma ba wai yanzu ba kawai sai ku dawo ku zo kuna cewa wai Allah ya sa ya mutuwa irin na Fir'auna, Allah ya sa ya yi kaza kaza. Kawai saboda ya zagi wani malami sai ka masa addu'a Allah ya sa ya mutuwa na Fir'auna. Ka masa addu'a Allah ya shirye shi ne. Ai shine usulubi. Yanzu idan ka ce mutuwa irin na Fir'auna, kai usulubi kenan? Eh, ai da usulub ka zama dan taratsi, dan hayaniya shine sosai. Yawa, so saboda haka abin da ya kamata 'yan ƙungiya ku yi, ku kame hannun malaminku, ku kame hannun malaminku, ku gaya masa ya tsaftace tafiyar siyasa da kamfen da yake yi gaba ɗaya, ya kawo tsarin musulunci. A ya nuno shi ya je coci, da ya je kawai kamfen ɗin sai ya fita, bai kira su zuwa ga addinin musulunci ba. Yawa, da ya kamata da ya shiga ya kira su zuwa ga addinin musulunci sai ya baza ne ko bai ci gwamnan ba shikenan sakonsa ya isa. Da wannan shine abin da ya kamata ya yi, to amma baya yi. Yawa, an yi magana sai ya ce wai naku ne, saboda haka kar ku yi magana. Yawa, saboda haka dole ku yi haƙuri, tunda kuna son malaman ku na ƙungiya kuma sun shiga siyasa, to dole su ji ashariya, dole su ji zagi, dole su ji habaici, dole su ji maganar banza. Yawa, kuma wannan yana gwada maka cewa ya kamata dole ne Ahlus sunna matasa masu tasowa su yi ƙoƙari su samu juriya da ƙarfin zuciya. Ka jure dukkanin bala'in da za a shiga, in dai ka san akan gaskiya kake, ka zauna a kanta, ana ka kuskura wani ya motsa ka kai. Yawa, tun daga wani ma kan kujerarsa an kasa motsa shi. Yawa, kujerarsa ta siyasa. Yawa, da saboda haka mu tsaya tsayuwan daka akan addinin mu. Allah ya sa mu dace. Kuma dama sunna ba ta rago ba ne. Ah mala, ai riko da sunna sai kai da gaske mala, wallahi sai ka dage, sai ka jajirce. Yawa, riko da sunna ba na rago ba ne. Yawa, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa ba'dun nas yu'alliquna hadhihi al-ashya ala nafsihi, wasu mutane suna rataye waɗannan abu wa kawunan su, wa huwa laysa fihi maradun hissi, wanda a jikinsu babu wani rashin lafiya na jiki, wa inma fihi maradun wahami, kawai akwai rashin lafiya ne na rudu. Wa huwa al-khawfu min al-ayn, shine tsoro na kambun baka ko kambun ido, wal hasad, da kuma hasada. Hasan hasada masifa ce. Eh, Allah ka raba mu da ita hasada. Wa huwa al-khawfu min al-ayn wal hasadi, saboda tsoro na kambun baka da mene da hasada, ita musiba ce ita. Eh, amma adila ce, takan ci mahassadin kafin a kai ma wanda yake wa hasada a gare shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina raba ku da alhalika, ma askiya, ma askiya ba, ya ce alhasadu. Kaga hasada ma askiya ce, tana aske imani.
Kamar yadda kake zama a aske maka gashin kanka, haka take tashin imaninka. Yawa, saboda ka roki Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Allah ka raba mu da sharrin hasada. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka raba mu da sharrin hasada, ka tsare mu da wato ainihin da sharrin ta. Malai ce au yu'alliqaha ala sayyaratihi, ko kaga mutun ya rataya a jikin motarsa, au dabbati, ko dabbansa, au babi baitihi, au dukkanihi, ko ƙofan gidansa ko kuma shagonsa. Wa hadha kulluhu min da'fil aqida. Wannan dukkanin sa yana daga cikin raunin aqida. In ka shawu ka ji aqida yadda ya kamata, malam, wallahi tallahi ba wani abin da zai baka tsoro. An gane? Wa da'fi tawakkulihi ala Allah, kuma sannan yana gwada raunin dogaro ga Allah. Ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya ma ni'ima. Aw inna da'af al-aqida huwa da'fu huwa al-marad al-haqiqi. Malam ya ce saboda haka kaga raunin aqida shine asalin rashin lafiya na hakika, allazi yajibu ilajuhu, wanda ya zama wajibi a yi maganinsa, bi ma'rifati tauhid. Yaya za a yi? Me yake maganin raunin aqida? Me yake maganin hasada? Me yake maganin butulci wa Allah? Shine bi ma'rifati tauhid, shine ka san tauhidi. Idan ka san Allah yadda ya kamata, Allah ba za ka yi hasada ba kowa ba. Wallahi ba za ka yi hasada ba kowa ba. Idan ka san Allah yadda ya kamata, ba wanda za ka masa hasada. Idan ka san Allah mafi kyawun sani, wallahi tallahi ba za a koma ana cece ku ce da kai akan hasada mu ba. Yace wal aqidati sahiha, kuma ka samu aqida na ƙwarai. Yawa, ka san ita aqida, karanta littafin aqida ba shine fahimtar aqida ba. Ha, yawa, karanta littafin aqida ba shine fahimtar aqida ba. Idan aka karantar da kai ko ka karanta, to ka roki Allah madaukakin sarki ya datar da kai kan abin da kake kai. Yawa, wallahi sai da addu'ar datarwa. Yawa, ke yasa magabata idan suka yi addu'a, in suka karantar ko aka karantar, sukan yawaita addu'a Allah madaukakin sarki ya saita musu imanin su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen al-fasl al-ashir. Ina ga akwai lokaci, malam, ko ya kare? Rage saura minti 10, da mu iya shiga al-fasl al-hadi ashara ko mu ce al-fasl al-hadi ashara, fasali na 11, fi bayani hukumi al-halifi bi ghairi Allah. Zai yi bayani ne akan hukunci rantsuwa da wani Allah, wa tawassuli, da yin tawassuli da wani Allah, wal istighasati, da neman agaji a wajen wani Allah, wal isti'anati, da neman taimako a wajen wani Allah, bil makhluqi, da halittu. Kai, wannan babi fa, malam. Eh, na malam, saura minti 10, a ku bari mu motsa shi. Malam ya ce alhalifu bi ghairillah, rantsuwa da wani Allah. Alhalifu huwa al-yaminu, shine rantsuwa, wa hiya tawkidul hukmi, shine ƙarfafa wani hukunci, bi zikri mu'azzamin ala wajhi al-khusus, da ambatan wani mai girma akan fuska keɓancacce. Wa ta'zimu, shi girmamawa, haqqun lillahi ta'ala, hakki ne kawai na Allah. Shari'a ba ta yadda ka girmama wani ka wuce iyaka ba. Fala yajuzu al-halifu bi ghairihi, baya halatta a rantse da wani Allah. Ba a cewa ka rantse da annabi, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa dan Allah dan annabi, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa bijahi rasuli, haramun ne, shirka ne. Ba a cewa dan sayyidu sadati, haramun ne, shirka ne. Ina ba ta gane wannan kenan. Malai ce faqad ajma al ulama, malamai sun haɗu, ala anna al yamina la takunu illa billah, ba a yin rantsuwa da kowa sai da Allah, aw bi asma'ihi, ko da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa. Wa ajma'u ala al man'i min al halif bi ghairihi. Sannan malamai suka haɗu akan an hana mutum yayi rantsuwa da wani Allah.
Wal halifu bi ghairi llahi shirkun, yin rantsuwa da wani Allah shirka ne. Amma wani irin shirka? Ƙaramin shirka. Lima rawa Ibnu Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man halafa bi ghairi Allah, duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, faqad kafara, haqiqa ya kafurta, aw ashraka, ko yayi shirka. Yace wa huwa shirkun asgar, ana nufin ƙaramin shirka. Ina ba ta an gane. Yawa, kar ka ce a yana rantsuwa da wani Allah, ai shi mushriki ne. Eh, ana nufin ƙaramin shirka ce, ba babba ba. An gane? Yawa, ya ce illa idza kana al mahlufu, sai dai wanda yake rantsuwan, bihi mu'azzaman inda al halif ila darajati ibadatihi lahu, in ya zama ne yana girmama wanda ya rantse da shi, ya kai shi matsayin bauta, kamar masu rantsuwa da Inyasi, masu girmama Imbadi, masu girmama Tijjani, suna rantsuwa da shi, ba za su rantse da Allah ba, da su rantse da Tijjani. Kai, suna iya rantsuwa ma da Allah akan ƙarya, amma idan rantsuwa da Tijjani ne, ba za su yi ba sai akan gaskiya. To irin wa'annan, to kaga wannan mushrikai ne gangariya kawai. An gane wannan? Yace fa haza shirkun akbaru, wannan shirka ce babba, kama huwa alhalul yau, kamar yadda ake gani a yau, inda ubadil quburi, ga masu bautan kabarurruka. Eh, masu bautan kabarurruka. Innahum yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil quburi aksara. Haka ne? Fa innahum, lalle su, yakhafuna man yu'azzimuna min ashabil qubur, suna jin tsoron waɗanda suke girmamawa cikin kabarin nan, aksara min khawfi min Allah wa ta'zimihi, fiye da yadda suke tsoron Allah da yadda suke girmama shi. Bi haisu idza tuliba min ahadihim, ta hanyar da idan aka nemi ɗayan su ay yahlifa bil waliyyi allazi yu'azzimuhu, ya rantse da waliyin da yake girmama shi bayan ya mutu, lam yahlif bihi illa idza kana sadiqan, ba zai taɓa rantsuwa da wannan waliyin ba sai dai idan ya san gaskiya ne. Wa idza tuliba minhu, idan aka nema daga gare shi an yahlifa billahi, ya rantse da Allah, halafa bihi wa in kana kaziban, yakan rantse da Allah ko da ƙarya yake yi. Wallahi haka suke. Yawa, haka suke. Allah ya kyauta. Saboda haka fal halifu ta'zimun lil ma'lufi bihi, rantsuwa yana gwada ana girmama wanda aka rantsar da shi. La yaliqu illa billah, baya yiwa wannan sai dai kawai ayi da Allah. Wa yajibu tawqirul yamini, dole ne mutum ya girmama rantsuwarsa. Fala yuksar minha, ba a so ka yawaita rantsuwa. Wallahi, billahi alazim, billahi allazi la ilaha, a haba malam, a malam, a malam, yayi yawa. Yawan rantsuwa yana gwada makaryaci ne. Ko ni da kai sai ka rantse ya malam. Haka yan kasuwan kauye suke. Za mu zo makaranta a gaba inda annabi yake magana akai. Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin, kada ka yi biyayya wa mutum mai yawan rantsuwa, mahinin, kuma kaskancacci. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwanku. Ay la tahlifu illa inda alhaja, kada ku dinga rantsuwa sai buƙata ya kama. Ka rantse abu kaɗan, wallahi, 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 wallahi. A'a, ba ɗabi'ar musulmi na ƙwarai ba ne, ka cire a cikin rayuwarka. An gane? Kada ka dinga yawaita rantsuwa. Amma an tambaye ka masalan abin ya saba da bakin ka, ya baban abba na ciki, kace wallahi baya nan, sai gashi ya fito. Eh, Malam Usman, wannan shine Allah yake faɗa: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Shi wannan Allah yana yafe maka, ka riga ka saba. Amma dai gaskiya ba ɗabi'a musulmi na ƙwarai ba ne. Manzo Allah ya hana wannan ɗabi'a. Kada ka saba kanka da rantsuwa, yana sa ka zama mutumin banza gaskiya. Kuma za ka zo ka faɗi gaskiya a kiyarda. Haka kasratul a'za, malaman adab suka ce kada rayuwanka ya zamo kullum a cikin ba da uzuri kake. Kuma halin mutanenmu ne yanzu. Yanzu za ku kulla magana da shi ya baka uzuri, gobe ma sai ya ba sake baka uzuri. Ka yi ta ba da uzuri a rayuwanka na gwada kai makaryaci ne. Ku gyara wannan ɗabi'un 'yan kasuwa. Kaga musamman kaga 'yan kasuwan waya da kake kallon su. Yawa, ku yi haƙuri, 'yan kasuwan waya da 'yan kasuwan mashin, yawa, da 'yan motoci, yawa, sun fi faɗa ma wannan matsala. Uzuri ne yau, gobe, gobe uzuri, jibi uzuri. Motar ne ya san tana da matsala, ya riga ya buga maka ita, kuma ya san idan ka hau minti 30 zaka iya ganewa, sai ya ta baka uzuri. Yanzu an je ne za a dan wanke ta, an fita da ita ne, kuma ba a gama gyaran ba, kuma gyaran ya ɗauki kwana 2, ya ta ma ƙarya. A an dan goge bamban ne, za a dan yi fenti, yanzu ka bari sai gobe, gobe kuma ka ta kiran shi, wayansa na kashe. So irin waɗannan abubuwan ba ɗabi'ar mutum musulmi na ƙwarai ba ne gaskiya. Malam, ka zama mai kaifi ɗaya, ka zama mai kaifi ɗaya. Kada ya zama rayuwarka kullum Kai kenan ba da uzuri wa mutane. Ai an yi uzuri yau, uzuri jibi, uzuri gata uzuri. Haka yan kasuwan waya, yau uzurin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Haka yan mashin, uzurin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, kowa ya tsaftace hanyar neman sa kawai shine. Ba ɗabi'a na ƙwarai ba ne wannan, kuma annabi ya hana. Allah ya sa mu dace.